Sai Ka Aure Ni Dole, littafi na 58. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira bisa shugaban mu, annabi mu, annabi rahama, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da ahalinsa, sahabbansa da ma suka bi shi ta farki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashar kiyama. Littafin Sai Ka Aure Ni Dole, littafi na 58. Yayin da littafin da ya gabata, littafi na 57, mun dakata ne daidai inda ruwa ne a gaban sa yake kora domin sanyaya makoshinsa. Kiran Ammi ya shigo wayarsa ba tare da ya dakatar da abun da yake bai so malalubo wayar. Ya manna ta da kunnen shi yana ci gaba da abun da yake. Jin muryar Ammi cikin yanayi na rudani ya sa shi tsayar da abun da yake haɗe da cewa, "Hello Ammi, lafiya na ji sautin muryar ki haka? Kana ina Abdul?" Ta yi magana a ruɗe. A littafin da ya gabata, masu saurare, a wurin da muka dakata, yanzu kuma sai mu ɗora ba tare da ɓata lokaci ba. Littafin ya samu rubutu ne daga Aisha A. Bagudo, wanda ne Abubakar Sadiq namiji wanda nake karanto muku shi a ƙarƙashin ɗaukar nauyin wata bayar Allah mai suna Maryam Muktar, wanda kuma tun daga littafi na baya muka sadaukar ma duk wanda muka sadaukar da labarin ga Yarabawa. Saboda haka mu ɗaura kai tsaye ba tare da ɓata lokaci ba. Ina ofis, ko na zo yanzu, ce fa ciwon teta. Bai gama jin maganar ta bai miƙe zumbur, hankalinsa a matuƙar tashe, ya tura tulin files ɗin gaban sai soma tafiya yana ƙoƙarin fitowa daga cikin ofis ɗin. Hankalinsa a tashe, ko da ya ƙara soma ciwon ya girmama akan kowane lokaci. Ga Ammi tsaye ita da Iman, duk hankalinsu a tashe. Ai da sanyin jiki yake ƙarasowa zuwa inda mata ke, yana ƙoƙarin cire 'yar saman suit ɗinsa, har ma ya ida isuwa gare ta inda take kwance, ya cire hanki daga cikin aljihun nasa ya soma goge mata bakinta da ke fitar da wani kalan kumfa, sannan ya juyo ya kalli Ammi. Iman na ganin hakan ta juya da sauri ta bar ɗakin tana kuka, don ita kusan ma duk tafi kowa ma tsoron ciwon, amma babu yadda za ta yi. Ammi ma fita ta yi tare da rufo musu ƙofa cike da matsananciyar sanyin jiki. Ya je ya sanya wa ƙofar ki, ya juyo yana tafiya yana cire kayan jikinsa. Sai da ya cire komai na jikinsa sannan ya ƙarasa gare ta inda take kwance tana ƙirma. Ya rungumo ta zuwa jikinsa yana cire mata doguwar rigar jikinta, yana mai neman ta, yana manna ta da ƙirjinsa, yana shashafa jikinta a hankali. Ga baki ɗaya kumfar da ke fita a bakinta ya ɓata mishi jiki, domin dai yana jin saukar shi a bayansa. Romancing ɗinta yake a hankali yana goge mata fuskarta zuwa bakinta da ke fitar da wani kalan kumfa, sannan ya kwantar da ita yana tsura mata mayatattun idanuwansa. Komai na jikinta ya yi masa cip cip kamar ma yadda yake, most especially ma ƙasan mararta inda ya wadatu da kwantaccen gashi tamkar ma na jarirai. Ya kai hannuwansa yana shafawa a hankali a hankali yana lumshe mayatattun idanuwansa saboda sanyin daɗin da ya ji yana ratsa shi. "Ina son shi, gashi nan," ya furta a hankali yana sake shafa gurin har zuwa cibiyarta inda gashin yake a ƙarshe, sannan ya sake kai bakinsa kan cibiyarta yana lasa har zuwa ƙasanta, inda ya sauke bakinsa cikin ƙasanta ya ci gaba da tsotsa haka dai, na musamman ma breast ɗinta masu tsananin sulɓi. Yana murza kan nipples ɗinta a hankali a hankali, wani azababben sanyin daɗi ya je yana taso mishi tare da ratsa kowane sashi na gangar jikinsa. Ya so wannan daɗin da yake ji tare da ita suke jin sa. A halin yanzu ya san shi kaɗai ke jin feeling a jikinsa, saɓanin ita, saboda ya san a halin da take ciki ba za ta ji komai a jikinta ba. A hankali ya ci gaba da romancing ɗinta cikin ƙwarewa da gogewa a cikin harkar, yana uzurta kan nipple ɗinta bayan ya yi ƙoƙarin ware ƙafafunta ya raba abun nan nasa da jikinta. Da ƙyar da ya samu ya shige ta kamar ko da yaushe. Idonta ya cicciko da hawaye ya tashi. Wannan shine karo na huɗu da ya sex da ita cikin cutar farfaɗiya. Lumshe matattun idanuwansa ya lokacin da ya ji yana yawo a cikin jikinta, yana wani irin gurnanin daɗi. Da na sani da ban aure ki ba, Sa'ad, da na cuci kaina, da na tafka babban kuskure a rayuwata. Ya sake kankame ta a jikinsa. Sa'ad, dan Allah ki ci gaba da sona kamar yadda kika furta min, wayyo Allah. Sosai ya haɗa uwar gumi yana abun nan, sai dai a hankali yake binta saboda yanayinta. Kusan awa 3 ma yayi a kanta yana having sex da ita, sannan ya tashi zaune da ita a jikinsa yana ƙurawa idanuwanta da ke kakkafe ido. Dan murmushin jin daɗi a ƙirjinsa na bugawa saboda zuciyarsa ta hasko idan ma ta farfaɗo ta gansu haka ya zai yi. Aiko da bai ma san kalar baƙin cikin da zai ji ba wallahi. Ƙara ɗagowa yayi yana ganin yadda take kirma, ya kai bakinsa kan breast ɗinta ya tsotsa sosai. Baya gajiya da tsotsar su, tun da yake mu'amala da mata bai taɓa cin karo da mace mai irin abun nan nata ba. Ga kyau, ga sulɓi, ga cika hannu, uwa uba ma daɗin tsotsa da tsotsawa da tsaya ma mutum a rai. Sama sama Amin take jin sautin sambatunsa, ta yi kasakai kawai kamar ta san shirmen banza da zai yi kenan. Shi yasa mata kora Iman kar ma kunnenta ya jiyo mata mugun abu. Ga baki ɗaya ta gaji da zariya a falo tana jiran fitowarsa, amma ta ji shiru kuma ta daina jin motsinsa. Tsoro ne ya kama ta kar fa ya je ya kashe musu 'yar mutane a ɗaki. Wannan tunanin ya sa ta ƙaraso jikin Ƙofar ta soma knocking da ƙarfi tana kiran sunansa, "Abdul, Abdul." Jin hakan ya sa ya miƙe ya saka mata kayanta, shi ma ya maida kayansa don wulaƙanci. Yau ko sperm ɗinsa ma bai goge mata ya bar mata, so yake mata gani ranta ya ɓace. Ya ga za ta nuna a amsa saboda reaction ɗin, domin ko da yaushe ma idan ma hakan ta kasance a tsakaninsu sai ta zo masa da salon iskancin. Ya bar ɗakin bai tsaya ta kan Amme da take ƙoƙarin shigowa ɗakin ba, ya wuce abunsa yana tsotsa yana buɗe ki. Ko da ta farfaɗo ma ta ji wani irin yanayi a jikinta, kawai ta fashe da kuka tana kallon Ammi, sannan ta ce, "Ammi, yau ma ciwon ya sake tashi ko?" Kai tsaye Ammi ta ce, "Eh, tashi ki je ki wanka tsarki. Haƙuri zaki kafin lokacin da Allah zai yaye miki." Ai kuwa da ta je gurin wanka nan fa kukanta ya ƙaru sakamakon cin karo da ta yi da sperm ɗinsa da ta yi yana bin jikinta da kaurinsa. Ji ta yi kamar ma ta sa ihu, haka ta yi wanka zuciyarta a cunkushe tsabagen baƙin ciki. Tun daga lokacin Su'ad ta daina gudunsa, sai dai fa bata shiga lamarinsa kamar yadda shi ma baya shiga sabgarta. Ko hira take, da zarar ta gan shi take yanke hirar ta bar su su Ammi su ci gaba. Kwance yake akan makekin gadonsa, idanuwansa a runtse, sanyin gurin na AC da ɗakin ke ratsa shi ta ko'ina. Filo ya janyo ya matse ƙirjinsa kam, yana jin kamar ma Sa'ad ya runguma a ƙirjin nasa. Ba tare da ya buɗe idanuwansa ba, gabaki ɗaya kaf tunaninsa sun koma ga Sa'ad. Gajiya ce a jikinsa, yana buƙatar hutu ta hanyar yin bacci, amma baccin ya kasa ɗaukar sa. Zuciyarsa ke masa gargaɗin kar fa ya kuskure ya faɗa tarkon son Su'ad, yayin da wani ɓangare na zuciyarsa na ƙoƙarin tsunduma zuciyarsa da ruhinsa da komai nashi zuwa cikin tafkin ƙaunarta. Duk inda ya juya ita yake gani da surar jikinta suna masa gizo. Bude idanuwansa a hankali a fili ya mayar ya amince. Bude idanuwansa a hankali a fili ya ce, "Na yadda, na amince, ina son ki Su'adullahi, kakata ta kaina kuma matata mafi soyuwa a cikin zuciyata. Wallahi ina son ki, so kuwa mai tsanani wanda ban san lokacin da na afka cikinsa ba." Ya sake lumshe maitattun idanuwansa gam, zuciyarsa na tsananta bugawa. Wasa-wasa bacci ya gagari idanuwan AK, da zarar ya rintsa idanuwa da niyyar yin bacci Sa'ad ɗin yake gani tana kawo ziyara farmaki, idan kuma ya buɗe idanuwansa bacci yake kawo wa idanuwansa ziyara. Don haka ya miƙe zaune da ƙyar da ya sauko daga saman gadonsa ya soma zariya a cikin ɗakin, hannunsa ɗaya riƙe da ƙugunsa yana shafa sumar kansa da ɗayan hannun nasa yana tunanin mafita akan masifaffiyar soyayyar da ke neman tarwatsa rayuwarsa. Babu abin da yake da buƙata a halin yanzu da yake tsaye a cikin ɗakinsa kamar ma ya ji shi a jikin Sa'ad, yana jin ɗumin jikinta mai tsuma zuciya. Anya kuwa ba zan fito da abin da ke cikin zuciyata ba, ko zan samu sukuni da natsuwar zuciya? Ya yi wa kansa wannan tambayar yana sake shafa sumar kan nashi. Haba haba, ai idan ma kai kuskuren yin haka to ka tafka babban kuskure. Ka afka kanka cikin matsala. Ta yaya ma za ka tunkare ta da kalmar kana son ta? Kawai dai ka share ta yanzu da take jin kanta so big think. Ai ba za ka sha da daɗi ba a gurinta. Aha, a hankali ya soma jin wani iri a ilahirin sassar jikinsa kamar wanda ake wa jikinsa wanka da ruwan sanyi, sakamakon wani sauyi da yake ji a jikinsa yana masa yawo tun daga tsintsiyar ƙafafuwansa har zuwa tsakiyar kanshi. Take ji baki ɗaya feeling ɗinsa ya fara taso masa a hankali tare da mamaye sassar jikinsa, wanda ma har hakan ya haddasa masa tashin abun nan nashi tsaye sambal saboda tuno abincinta da ta yi. Hannuwansa duka ya ɗaura a saman ta ya dafe abun da ke miƙewa yana ƙoƙarin rarrashinta saboda babu abun da za ta ci a kusa. Ya ɗauki tsawon lokaci yana sintiri a cikin ɗakin kafin daga baya ya koma ya kwanta lamo a saman gado, yana sake janyo filo ya runguma a ƙirjinsa tare da runtse idanuwansa, hannuwansa still dai suna kan zandareriyarsa yana mammatsa kafafuwansa. A hankali a hankali bacci ɓarawo ya soma fisgarsa mai haɗe da tunani na Su'ad, wanda daga ƙarshe bacci ya ɗauke shi tare da afkawa cikin duniyar mafarkinta. A cikin mafarkin ne wai gashi zaune a saman gadonta sanye da white singlet da gajeren wando iyakacinsa cinya, hannunsa riƙe da remote ɗin AC yana zaman jiran fitowarta daga wanka. Ai da sauri ya miƙe daga zaunen da yake na zaman jiran fitowarta, ya yi wurgi da remote ɗin hannun nasa, ya nufi inda Sa'ad ɗin da ta fito yanzu haka daga bathroom. Tana ganin sa ta juya masa baya za ta koma cikin bayi. Aiko taku biyu yayi ya samu ya nasarar fisgota da hannuwansa duka, ta juyo lu ta faɗa saman lafiyayyen faffaɗan ƙirjinsa mai cike da yalwar gashi, ya rungume ta tsam tare da matse ta ƙirjinsa yana sauke nauyin ajiyar zuciya. Cike da shagwaɓa ta buɗe bakinta, "Ni ka sake ni, bana son ka, bana son ka."
Saurin haɗe bakin su yayi guri ɗaya ya fara tsotsa kafin daga baya ya zarce da bata hot kisses ta ko ina a jikinta. A madadin ya maida bakinsa cikin bakinta, sai ya maida cikin kunnenta, ya shiga yi mata magana cikin raɗa. "Heartbeat, kar ka min haka please, wallahi ina matsananciyar son. Kar ki min haka please, wallahi ina matsananciyar son ki. Idan kika bar ni mutuwa zan yi. Rayuwata bata da amfani matsawar ma kika bar cikin duniyata. Ki yi haƙuri, kar ki ci gaba da zama a cikin duniya." A hankali ta soma mutsu-mutsu ƙwatar kanta daga rungumar da ya mata. Kin yarda yayi ta bar jikinsa, ya sake matse ta gam a kirjinsa, ta buɗe baki za ta kurma ihu, yayi saurin maida bakinsa cikin nata. Ya samu nasarar cafko lallausar harshensa da nata, ya shiga sarrafawa cikin bakinta domin son riƙe ta kuma ya rikita mata lissafi. Daga baya dai ya kamo hannunta ya ɗaura a saman abun nan nashi, very slowly yake magana. Take kuma ta ji yadda kayan daɗin ke cike da maraicin jikinta. Babu abun da take buƙata a halin yanzu sai ke. Please, dan Allah, don't leave me. I really love. I can't do without you. I am very sorry for what I did to you before still. Hannunta na kan joystick ɗinsa yana shafawa haɗe da hannunsa yana busa mata numfashinsa. A hankali yake movement da hannunsa akan joystick tun daga kan abun nan ɗinsa har zuwa faffaɗan ƙirjinsa da ke kwance gashi, tare da sake haɗe bakinsu guri ɗaya ya ɗauro hannuwansa ɗaya kan nipple ɗinta yana murzawa akan hankali a hankali. Wani irin yanayi ta tsinci kanta a ciki wanda ya sa mata langwaɓe masa a ƙirjinsa. A hankali ya sake haɗe bakinsu ya kamo lips ɗinta yana tsotsa yana ci gaba da romancing ɗinta. Jin tsayuwa na neman gagarar su ya ɗauke ta cak sai saman gadonta, tana turjewa tare da ɗaga ƙafafuwanta sama, shi kuma jikinsa sai faman kirma yake kamar ma mazari. "Please heartbeat, kar ki ce a'a, a matuƙar buƙaci nake da ke, mutuwa zan yi idan kika hana ni kusantar ki." Ya soma cire mata rigar wanda da ke sanye a jikinta, ya yi filligin da su tare da ware mata ƙafafuwa, ya yi saurin kai bakinsa ƙasanta ya soma sucking ɗinta. Wani irin shock ta dinga ji yana bin gabaki ɗaya gaɓoɓin jikinta, wanda ya sa dole ma sa ɗin ta yi muƙus ta daina turjiya da take sakamakon saƙonnin da take amsa daga mai girma AK. Mai sai miƙa take tana sandare masa tana fidda nishin daɗi. Hannunta ta luma cikin sumar kanshi tana cakuɗa a hankali, tana lumshe idanuwa cikin rawar jiki. Ta sake ɗago masa bambam ɗinta tana "Oh my God," ya furta a hankali muryarsa cike da matsananciyar rauni. "I you enjoying your day, my heartbeat? Are you sure?" Hmm. Tana sake ɗago masa bambam ɗinta tare da sake ware ƙafafuwanta yadda ma za ta ji daɗi. Shi kuma yana ci gaba da sucking ɗinta. Lokacin da ya zo zai sa abun nan nasa cikin jikinta ne ta yunƙura da iyakacin ƙarfinta ta zauna tare da furta, "No, no, I don't want you to having sex with me. Please heartbeat, don't stop me for not having sex with you. Idan ma ban yi sex da ke ba, a yanayin da nake ciki it will affect me." Sai faman girgiza masa kai take alama ma alamun ma fa ba ta shi ba wai kuma sai "Please, please" kawai da yake furtawa yana ƙoƙarin janyo ta zuwa jikinsa. Ya ƙanƙame ta sosai har kan nipple ɗinta na choking ɗin chest ɗinsa, wanda ya sake haddasa wa jikinsa sake ɗaukar girma. Wani irin sanyin daɗi ya ji yana bin jikinsa. "Wayyo daɗi, zan yi, zan yi, wayyo Allah zan yi." Haka da ya ta zuba mata sambatu yana shure-shure akan gado tare da ƙanƙame filon ƙirjinsa, wanda wannan yanayin ya yi daidai da lokacin da aka ƙwallara kiran sallah a masallaci da ke gaban estate ɗinsu da kaɗan. Firgigi ya farka matuƙar firgice, ya zabura ya miƙe zaune yana sauke numfashi tare da dafe gefen cikinsa da hannunsa ɗaya, yana zare ido yana kallon ɗakinsa. Gabaki ɗaya ilahirin jikinsa gumi ne kawai ke tsatsafo masa ta ko'ina a jikinsa. Shiru yayi yana tunanin mummunar abin da ke ƙoƙarin kusantowa rayuwarsa. Gabaki ɗaya ya kasa koda komawa bacci. Ya jingina bayansa da makarin gado har zuwa lokacin da za a kira sallah na biyu dan dandashin ruwan ɗumi ya ji a wandonsa. Ya kai hannuwansa, ɗumin sperm ya ji. Ya runtse matattun idanuwansa yana jin yadda bugun ƙirjinsa ke sake tsananta. Yana zaune har aka kira sallah, ya diro daga kan gadon ya nufi bayi ya fara yin wankan tsarki, kasancewar ya fitar da najasa a cikin mafarkin nasa. Sannan ya ɗauro alwala ya fito kai tsaye wardrobe ɗinsa ya je ya buɗe, ya ɗauki ɗaya daga cikin jallabiyoyinsa ya zura tare da ɗaukar kwalbar turare ya feshe jikinsa da turare, ya zo ya tada iƙamar sallah raka'atainil fajr. Ko da ya idar ma ya daɗe zaune yana lazumi da tunanin su a cikin zuciyarsa. Ya san yayi Da dama amma bai ya yi 'yan mata da dama, amma bai taɓa jin wacce ta tsaya masa a rai kamar ita ba. Yana matsananciyar santa a halin yanzu, yana son furta mata amma bai san ma irin raini da hakan zai ja masa ba. Amma bari gari ya ƙarasa wayewa, ya zai samu amininsa Musti da zancen ya ji ya za a yi. Tun da sanyin safiya ya isa gidansu Musti, jikinsa sanye cikin ƙananan kaya, riga hamless da wando tirikwata, sakamakon weekend ce ranar. Ya ƙarasa bakin ƙofar gidansu ya fakin, ya kira shi a waya ya ce gashi na ƙofar gidan nasu. Musti ya ce lafiya? Yake ya ce lafiya amma dai ba lau ba, kafin nan ina zuwa ciki. Da sauri Mustin ya fito daga cikin faɗinsa, ya je ya buɗe ƙaramin gate ɗin gidan, ya fito sama sama suka gaisa. Musti ya ce lafiya, lafiyar ka ko AK? Ina fa lafiya, jiya kwana na fa cikin tashin hankali da mugayen mafarki, yayin da zuciyata ta dinga tsalle kamar za ta buga. Yanzu haka ma da nake tsaye a gabanka baka je yadda nake kokuwa da ita ba. Wai me ya faru ne? Ka fito min a mutum man, ka min magana, ka min bayani yadda zan fahimta. Game da yarinyar nan fa da aka ɗaura mana aure. Musti na jin hakan ya sake gyara tsayuwarsa. Ina jin ka. Me ya same ta? Babu abin da ya same ta. Asali ma tana can cikin kwanciyar hankali. In taƙaice maka dai, haka kawai na tsinci zuciyata cikin matsananciyar santa. Wallahi daren jiya da ƙyar na samu na rintse idanuwa na, shi ma cike da mafarkinta. Musti ya kwashe da wata uwar dariya har da riƙe ciki, yana nuna AK da hannunsa, sannan ya ce kaga irin ta ko? Abin da nake gudanar maka kenan lokacin da kake ta shuka mata rashin mutunci. Na san wata rana wannan ranar za ta zo, kasancewar yarinyar ta haɗu da yawa, amma ba zan ci da sauri haka za ka hauka ci a kanta ba. Yanzu tunda dai ka kamu da yawa, gara ma kawai ka fito ka sanar mata da abin da ke ranka a wuce gurin kawai. Yake ce ai baka sani ba. Tunanina a yanzu ta ina ma zan fara? Na rantse da Allah ban san ta inda zan fara fuskantar ta ba. Musi ya sake yin wata iriyar dariya. Ni za ka ji shawara ta, da ka aje wannan girman kan naka ma ka dinga binta a hankali, tunda ita ma fa tana son ka. Ta haka ne ma za ka samu ku fahimci juna, tunda dai baka san ma yadda za ka fuskance ta ba ko? Yake ce ina ba zan iya ba wallahi, ina zuwa mata da wannan salon za ta ɗago ni. Ka samo min wata shawarar kawai wannan, amma ban da ita. Ok, to ka ce wa Ammi kana buƙatar matarka ta tare a gidanka. Kaga ta hakan wata dama ce, dole ma za ta dinga baka kulawa a matsayinka na mijinta. Kai kuma ka san sauran bayani ba sai na faɗa ba. Shi ma ba zan iya ba, ai ka ji inda matsalar take. Sai kuma na je na samu Ammi da wannan zancen. Ai ina zuwa ita ma Ammi za ta ɗago manufata. Idan ma ba za ka iya ba, ka ga tafiyata, in ji cewar Musti, ya juya yana ƙoƙarin komawa cikin gida. Ya bar AK tsaye a jikinsa a mace, ya shiga motar, ya bar ƙofar gidan na Musti ya nufi gidan shi na kanshi. Har ya isa bakin ƙofar gidansa sai ya fasa ya dawo gidansu. Har ya iso bakin ƙofar gidansu tunani yake anya kuwa zai iya fuskantar yarinyar ya ce na santa. Lokacin da ya shigo falon ya iske Ammi zaune riƙe da remote tana kallon tashar Zio. Ya zauna kusa da ita ya ɗauro kansa bisa cinyarta, ita kuma ta ajiye remote ɗin hannun nata, ta ɗauka idanuwanta ta ɗaura akan TV, ta maida idanuwanta da suke kan TV, ta maida hankalinta kacokan a kansa, ta ɗaura hannunta bisa sumar kanshi tare da faɗin ya aka yi, ya aka Abdul? Turo baki ya cike da shagwaɓa har ma zai yi magana, ko me ya tuno sai kuma ya shiru. Menene ke damunka Abdul? Ka sanar min da damuwarka, duk duniya baka da wacce tafi ni. Na roƙe ka ka sanar min da abin da ke damunka, tun da na ganka da wannan lokacin na san akwai damuwa. Runtse matattun idanuwansa yayi yayin da zuciyarsa ke tsananta bugawa da ƙarfi ƙarfi kamar ma za ta fasa ƙirjinsa ta fiso. So yake ma ya gaya mata sirrin da ke maƙale da zuciyarsa game da soyayyar Sa'ad wacce ta masa mugun kamu, amma ya rasa ta inda zai soma. Ka yi shiru Abdul, ka sanar da ni man. No Ammi, don't worry, I will explain later. Duk ok, to Allah ya sa mu ji alkhairi. Ga sa can ita ma jiya. Bayan tafiyar ka matsananciyar ciwon kai ya sa ta a gaba kamar ma na kira ka, sai kuma na fasa ganin dan ta dan samu sauƙi. Bai san ma ya kai ba sai ganin shi kawai ya zauna a gaban Amin yana sauraron ta tare da tsura masa ido. Sai da ya gama jin bayanin ta sannan ya miƙe nufi hanyar ɗakin da take. Ammi ta bi bayansa da kallo tana girgiza kai kawai, a ranta ta ce idan ma ta yi wari maji. Ai mutum da taurin zuciya yana so yana kaiwa kasuwa. Can ya hango ta kwance akan gado, ta rufe ilahirin jikinta da bargo mai taushi, tana baccinta hankalinta kwance. Wayyo Allah, ya furta a ƙasan ranshi, kalli yadda take baccinta cike da natsuwan zuciya, ni kuma ina can na kasa rantsawa, ta bar ni da wahalan shauƙinta ko lallai yarinyar nan. A hankali ya ƙaraso zuwa inda take kwance, ya sa hannuwansa ya yaye bargon kaɗan ya.
Ya bayyana kyakkyawan fuskarta. Ya kai hannuwansa ya taɓa gefen wuyanta, ya ji jikinta normal, alama masu nuna she's okay. Kana ya tsora wa fuskarta ido yana kallonta kamar ma ranar ya fara ganinta. Kallonta kaɗai na kwantar masa da hankali, shi kansa ya san Allah na son shi da rahama ne ya haɗa shi da ita a matsayin matar aurensa. Alhamdulillah, ya furta a fili, Allah na gode maka. Yadda yake kallonta haka yake jin matsananciyar ƙaunarta na sake shiga cikin ƙahon zuciyarsa. A hankali ta soma motsi a cikin bargon, tana miƙa da sake yaye bargon da ke lulluɓe da ƙirjinta wanda ya yi ƙasa har rigar baccin nata ma ta bayyana. Kamar an ce ta buɗe idanuwanta, tana farka daga bacci da fuskar shi ta soma cin karo. Ya masifar tsura mata matattun idanuwansa yana kallon ta. Kayan da ke sanye a jikinta rigar bacci ce iya cinyarta mai hannun shimi. Rigar bacci mai matuƙar kyau da sulɓi. Ta tufke gashin kanta a tsakiyar kanta, idanuwanta ya sake tsira mata yana haɗiye wani miyau da ya ji ya tsaya masa a maƙoshin. Saboda wani irin kyau da ya ga ta yi masa wanda hakan ya kasa ɓoyuwa a cikin ƙwayar idanuwa, ta yi zumbur ta miƙe zaune tana kallon sa a matuƙar firgice tare da murza idanuwanta, tunanin ko mafarki take yi game da wannan. To me manufarta? Sai ya share ta. A hankali ya matso ta sosai yana sake kashe mata jiki da kallonsa. Take ta soma jin wani iri a cikin zuciyarta, yadda zuciyarta ke beating hakan nashi zuciyar ke bugawa da ƙarfi, yana taya ruhinsa murnan ganin abincin ruhinta. Yaushe rabon da ya ɗaura idanuwan shi a kanta? Ko jiya da ya zo ma babu yadda bai so ganinta ba, amma hakan ya ƙi samuwa. A hankali ta ga yana matsowa zuwa inda take yana busa mata numfashinsa. Yadda yake busa mata numfashinsa da iskar bakinsa ya sake jefa zuciyarta cikin wani irin yanayi na zallar shauƙinsa wanda bata taɓa jin irinsa a sassan jikinta ba. Tun kafin ma ya gama ƙarasowa gare ta, ta ja baya da sauri cike da matsananciyar tsoro. Saurin kai hannunsa yayi ya janyo ta ya haɗa ta da ƙirjinsa, ya rungumo ta tsam yana sauke nauyin ajiyar zuciya ba tare da ya furta ko da kalma ɗaya ba. Kokowar ƙwatar kanta take daga jikinsa, amma fa ina, ta kasa. Kafin ta ankare ta ji ya haɗe bakinsu guri ɗaya yana wa bakin nata wani irin tsotsa mai tsuma zuciya tare da ƙanƙame ta a jikinsa gam. Wani irin mahaukacin bugu ƙirjinta ke yi a lokacin da kasancewar wannan shine karo na biyu da bakin su ya haɗe cikin juna irin haka. Gabaki ɗaya ma ta rasa yanayin da take ciki, na shauƙin ne ko na tsabar tsoronsa ne. Kusan mintuna 30 ya ɗauka yana sarrafa harshensa cikin bakinta tare da riƙe ta yana rikita mata lissafi da salonsa. So yake ita ma ta fara ɗanɗanawa ta ji yadda yake ji a jikinsa. Sai da ya tsotse bakinta sosai sarran shi sannan ya sakar mata bakin. Ya ɗauki idanuwansa a kanta ya bar ɗakin ya koma falo ya kwanta yana tunani tare da dafe goshinsa da hannuwansa ɗaya. Yana fita ta miƙe tsaye, jikinta sai shaking yake, amma duk da haka sai dariyarsa ta kama ta. Aiko ta dinga masa dariya mugunta tare da furta, "Yaro, ka kusan zuwa hannu ne, yanzu ma muka fara buga game ɗin, sai ka raina kanka wallahi sai." Haka ta dinga furtawa. Yana kwance Amin ta fito daga kicin ta ɗaura hannunta bisa sumar kanshi. "Abdul, a kawo maka breakfast?" Ta faɗi hakan ne ganin lokacin da shiga gidan yayi. Bai isa a ce ma ya karya ba, kasancewar ta san baya karyawa da wuri. A hankali ya buɗe matattun idanun sai sauƙi akan fuskar Amin nasa yana kallon ta kamar ma ya fito ya gaya mata yadda son sa ɗin ke son zautar da shi. Sai da ta sake maimaita tambayar sannan ya buɗe bakinsa da ƙyar, "Zan ci, amma a haɗo min da kofi." Yana ƙarasa faɗar haka ya maida idanunsa ya rufe gam yana ci gaba da tunani a bar ƙaunarsa. Azababben ƙamshin turarenta ne mai tsayawa a rai ya soma kawo hancinsa farmaki, wanda ma ya buɗe matattun idanuwansa a hankali daidai inda ya fi jiyo ƙamshin. Aiko idanuwansa ya sauka a kanta a lokacin da take ƙoƙarin zama akan kujerar kusa da shi mai zaman mutum ɗaya. Ko kallon inda yake kwance ma bata yi ba. Abin da ke bakanta masa ransa kenan, har ma ya ji kamar ma zai kuka. Nuna ko in kula da take a kan shi. Daga kicin ya jiyo sautin Ammi tana kiran sunanta. "Mama na?" "Na'am, Ammi." Su'ad ta amsa cikin siririyar murya wacce ma ta sake bugar da zuciyar yake da ke kwance idanuwansa a kanta, har ma lokacin ya kasa ɗauke idanuwansa a kanta. Yana kallon ta ta miƙe tsaye cike da matsananciyar sanyin jiki ta nufi kicin tana kada ilahirin jikinta tamkar wata mai rangwaɗa cikin wani irin salon tafiya wanda ita kanta fa bata san ma ta iya hakan ba. Sauri AK ya ɗauko idanuwansa ya ɗaura akan madaidaitun ukunta da ya tsura wa ido, ya dafe abun nan nashi da ya ji tana ƙoƙarin fallasa halin da yake ciki a wannan lokaci, kuma gashi nan ba a kife yake ba, yana juye ne abun nan ɗin yana kallon sama. "Gaskiya Hajiya, kina ji da ɗiyar nan taki fa," in ji cewar Hannatu da ke ƙoƙarin wanke tukwane da aka yi amfani da su. Murmushi Ammi ta kai tana cewa, "Dole ba na ji da ita Hannatu, duk duniya bayan Allah bana da kowa a halin yanzu sai 'ya'yana ƙwaya biyu, sai ita da Allah ya ƙaddara haɗuwar mu da ita bayan na cire tsammanin ganinta. Kin ga kuwa dole na ji da ita." Ta ƙarasa magana tana fitowa daga kicin ɗin. Duk maganganunsu suna zuwa wa AK cikin kunnensa, inda ya runtse mayatattun idanuwansa kawai. Yau gashi kwance yana tunanin 'yar zina. Yau shine ya afka soyayyar 'yar gaba da Fatiya. Yau a ce ya taɓa aikata zina a rayuwarsa, da bai ma san yadda abubuwa za su kasance masa ba. Iya romancing kawai iskancinsa ya tsaya, amma fa kalli yadda abubuwa suka juye masa. Bai taɓa tunanin zai tsinci kanshi cikin matsananciyar ƙaunar yarinyar da ba, gashi dumu-dumu cikin shauƙin soyayyar 'yar gaba da Fatiha. Cikin mintunan nan da ba za su wuce 15 ba ta gama haɗa komai ta jere a cikin ƙaramin tire na Unbreakable. Ta ɗauki tiren ciki da sanyin jiki ta isa falo za ta kai dining table, ta ji sautin muryarsa a kasalance. "Kawo min nan." Ya yi maganar ba tare da ya buɗe idanuwansa ba. Ta juya a hankali zuwa inda yake kwance ta ajiye, ta sake komawa cikin kicin ɗin ta ɗauko flask da ƙaramin cup ta fito daidai lokacin da ya miƙe zaune yana kallon ta. Ƙasa-ƙasa normal shigarta ta kullum ce a jikinta, doguwar riga mai igiya a cikin rigar wanda ake ɗaure igiyar riga ta baya, gaban rigar kuma stone ne tun daga samanta har ƙasa, sai azababben ƙamshin turaren Outouch da ke fisgar mutum zuwa gare ta ko da kuwa bai yi niyya ba. Ta tsuguna a gabansa tana tsiyaya masa kofi a cikin ƙaramin cup ba tare da ta kalli ma inda yake zaune ba, ballantana ma har ya yi tunanin wani abu. Haka yake tallafe da kuncinsa ya zabga mata uban tagumi yana kallon ta yadda take yin komai a natse. Boyayyiyar ajiyar zuciya ya sauke a hankali a ransa ya ce, "Ina son yarinyar nan too much." Tana gama tsiyaya masa ta miƙe za ta bar gurin ta ji sautin muryarsa. "Ke, wai wa zai zuba min abincin?" "Ka zuba da kanka idan ka tashi ci. Idan kuma baka tashi ci ba, ka bar shi har lokacin da ka tashi. Wannan wahalar ma da na yi darajar Ammi ka ci, bari in gaya ma. Da za ka wani kira mutum da cike da gadara kamar kai ka haife shi." Ya zaro ido waje yana kallon ta cike da wani irin salo da ban mamaki, yanzu haka zai furta ma kalmar so a gare ta. Aiko da ya tsunduma kanshi cikin tashin hankali. Tana gama maganar ta ta juya ta bar masa falo tana kaɗa masa madaidaitun ƙugunta da yanzu ya soma balance. "Ke, ke, dawo nan, kar ki kuskura ki bar gurin nan." Ta yi masa banza ta ci gaba da tafiya ba tare da ta juyo ta kalle shi ba. Ya miƙe tsaye da sauri, jikinsa har tsuma yake, ya biyo bayanta. Ta ƙara sauri, shi ma ya ƙara daga zara-zaran yatsun ƙafafuwansa. Ganin yana dab da cin mata ya sa ta shige da gudu. Sauri-sauri ta danna key ya ƙarasa a matuƙar ɓacin ransa ya buga ƙofar da ƙarfi. "Ki zo ki buɗe ƙofar nan tun da ba ta gidan ubanki ba ce. Ba za a buɗe ba, kai duk abin da za ka yi. Zancen gidan uba kuma ai sai ka je ka samu wacce ma ta matsa dole sai na zauna tare da ita. Aikin banza kawai, mutum da an yi magana zai zagi uban mutane. To ba da ubana kake ba." Wayyo Allah, ji yayi kamar ma ya haɗe zuciya ya mutu da jin maganganun ta gare shi. Ya ɗaura goshinsa da jikin ƙofar ɗakin. "Insha Allah yau sai dai ki tabbata cikin ɗakin nan kar ki fito. Amma matsawar ma ina cikin gidan nan sai kin gaya min ni sa'an ki ne da zan dinga magana kina mayar min da martani." Ta kwashe masa da dariya tare da cewa, "Kana zaune kuwa zan fito dan babu ma abin da za ka yi." Duk maganar da ya yi sai ya maida masa da martani ta cikin ɗakin. Ransa a matuƙar fusace ya baro jikin ƙofar ya dawo falo yana tsaye dafe da goshin kansa. Kwata-kwata ma ya kasa samun natsuwa cikin har ma na cin abinci. Har Amin ta dawo daga part ɗin Daddy, yana zaune ya zabga uban tagumi. Ya ma kasa cin abinci gaba ba tare ma da ya buɗe ba abincin. "Anya kuwa lafiya kake Abdul? Tun daga ka shigo gidan nan fa na ga alama ma fa kana cikin damuwa." Sautin muryar ta yasa ya ɗago yana kallon ta, fuskar sa haɗe tamkar ma hadari. Kwata-kwata ma babu annuri ko farin ciki a tattare da shi. Sannan muryarsa cike da sabon ruɗani ya ce, "Wallahi babu komai Ammi, amma wallahi al'azim ki gaya wannan yarinyar ta shiga hankalinta da ni.
In ba haka ba ko wata rana zan targaɗa miki ita. Kar ka soma Abdul, kar na ji ka targaɗa min yarinya. Me haka ta yi da zafi? Me ma ta yi maka daga fita ta yanzu? Babu kawai dai, ya ce a taƙaice, tare da miƙewa tsaye ya soma bakin ƙoƙarin zuwa falo. Ami ta buɗe filet ɗin abinci ta ga dai bai ci ba, ta ɗago idanunta tun da bai kai ga fita ba. Wai kai ba za ka ci abincin ba ne? To, na saurare. Don jin amsan da zai ba da, mu haɗu a littafi na 59. Wannan jarumin namu fa, ko in ce jarumanmu ma da na auren kwangila ɗin da na sai ka aure dole ma dukansu ma dai. Sarauta ne suke ji da shi ne ko iskanci ne oho musu.